Tajuddin. Sannu. Alhamdulillah. Akramakallah. Sannunmu, sannunmu. Shukran jazilan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. باب كيف باب كيف تهل الحائض والنفساء. Wannan babin yana magana akan macen da take cikin al'ada ko take cikin jinin biki, ya za ta yi wajen ibada in ta shigo Makka ta yo niyyan hajji ko umra, sai ta sami kanta tana cikin wannan yanayi, ya za ta yi, musamman lokacin aikin hajji da ko mun san kwanaki ne takaitattu, zai yi duka su riske ta tana cikin wannan yanayi na jini. Kuma mun sani ba a tsawafi babu tsarki, ko da yake malamai sun yi ijma'i cewa ba sharaɗi ne na tsarki ba sa'ayi, kuma saboda Safa da Marwa ba cikin masallaci ba ne, saboda haka ba sharaɗi ba ne. To amma shi kuma ba a yin shi sai makrunan bi tawaf. To saboda haka ake yi wannan magana. Ya ce a halla takallama bihi. Wastahlalna wa ahlalna alhilala kulluhu min az-zuhuri wastahalla al-mataru kharaja min as-sahabi wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wa huwa min istihlal as-sabiy. Wato yana fassara kalman ahalla ne kamar dai yanda ya saba al-Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa yarda, wani lokaci yakan yi bayanin ma'anan kalma saboda al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ya ce ahalla duka yana nufin bayyanawa ne. In an ce ahalla ya yi magana, kaga magana bayyana wani abu ne da yake ciki aka bayyana shi. Wastahlalna wa ahlalna alhilala duka dai ma'anansu, don kaga shi ma alhilal ma'anan shi bayyana ne, ya fito ɗan ƙarami daga baya ya riƙa ƙara girma, wato ya bayyana bayan ya ɓuya daren ƙarshe ko dararen ƙarshe. Kulluhu min az-zuhuri wastahalla al-mataru kharaja min as-sahab, wato an ce istahalla al-mataru shi ma dai kaman ya fito ga anan daga gizagizai. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, wanda aka kira sunan wani Allah lokacin da za a yanka shi ko za a bayar da shi, waton za a yanka sai aka ambaci sunan wani gunki ko sunan wani Allah, aka ɗaga murya kamar yadda dai masu bautan gumaka suke yi. Abin tausayi a wasu sai suka ɗauki wannan suka mai da shi, suka haɗa shi da watan yanka don wasu asbab, mutum ya yankan shi don murna da wani dalili, sai suka haɗa da wannan. Alhali abin da ake nufi ma uhilla li ghairi llahi bihi shine wannan da al-Imam al-Bukhari ya faɗa a nan, wato abin da aka yanka Aka ambaci wani Allah wajen yanka shi, aka nufi wannan wani Allah da niyan zubar masa da jini, kamar yadda muka sani ɗabi'a ce ko al'ada ce ta mushrikai, wal iyazu billahi. Wannan kadai ma dalili ne na zama mushriki, na ɓacin aiki, wato yana nufin na ridda. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع فأهللنا بعمرة، ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان معه هدي فليهل بالحج مع العمرة، ثم لا يحل حتى يحل منهما جميعا. فقدمت مكة وأنا حائض ولم أطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة، فشكوت ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: انقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج ودعي العمرة. ففعلت. فلما قضينا الحج أرسلني النبي صلى الله عليه وسلم مع عبد الرحمن بن أبي بكر إلى التنعيم فاعتمرت، فقال: هذه مكان عمرتك. قالت: فطاف الذين كانوا أهلوا بالعمرة بالبيت وبين الصفا والمروة ثم حلوا، ثم طافوا طوافا آخر بعد أن رجعوا من منى. وأما الذين جمعوا الحج والعمرة فإنما طافوا طوافا واحدا. Wato a nan wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Nana Aisha, wanda yake ya zo wurare da yawa a cikin Bukhari da ƙarin bayanansa. Ta ce wato mun fita zuwa hajji a hajjatul wada tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai muka yi ihlali da umra, wato kamar niyyan tamattu'i kenan, amma dai ya fi nuni da cewa niyyan shigar da hajji cikin umra, watan kiran irin ihlalin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, amma zahirin lafazin ya nuna kamar tamattu'i. Thumma qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: man kana ma'ahu hadyun falyuhilla bil hajji ma'a al-umra thumma la yahilla hatta yahilla minhuma jami'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya koro hadaya, saboda kamar yanda muka sani hadaya ba a ihlali har sai an yanka shi. Saboda haka idan mutum ya riga ya tanaji hadaya to ba zai fita daga aikin haji ba har sai hatta ya blugal hadiyu mahillahu. Saboda haka ne sai ce to duk wanda yake, shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa mutane umurni da su umra, watan su tamattu'i kenan, suka riƙa mamaki a za su fita, nakhruju ila minan wa madhakiruna taqturu dama a taqturu maniyan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce laula anni suqtul hadiya law istaqdamtu min amri mastadbartu laja'altuha umratan walaula anni suqtul hadiya ma ahlaltu. Yace amma dai wannan kawai ya faɗa dan tatyibin khatirin su, ko da yake wannan yasa shi a wajen Ahmad ibn Hanbal ya ce tamattu'i shi yafi. Ya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kirani yayi. Saboda ka san akwai saɓani akan nau'in hajjin Sayyidina Rasulullah, wannan duk dai mun ambata a baya, sanannen abu ne. To amma dai duk da haka shi ya ce a tamattu'i yafi saboda wannan law istaqdamtu, law istaqbaltu min amri, law istaqbaltu min amri mastadbartu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk mutumin da yake da hadaya to shikenan ya ci gaba da niyan shi na kirani. Sai na Aisha ce faqadimtu makkata wa ana hayat, sai na zo Makka ina cikin yanayi na al'ada. Walam atuf bil baiti wala baina safa wal marwati. Ita mace kamar yadda muka sani duk abin da Allah subhanahu wataala ya sa, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci kira su naqisatu aqlin wa din, amma wannan babi ne na wato magana kawai da yabo, amma ba yana nufin wannan hailan na ƙasa ne a kamalansu ba, domin rashin yin ibada a halin hailan ma shine kamala gare su. Ina fata mun fahimta. Inda za su yi ibada a wannan halin sai ya zama na ƙasa, sai ya zama saɓo. Ko inda za su yi abin da aka hana su ɗin. Shi Allah subhanahu wataala idan ya hana abu to zuwa ma wata bin umarninsa cikin hani shine ibada. Tunda an hana mai haida Yin sallah, to rashin yin sallan ta ibada ne saboda tana haila. Ko amma can ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbir rajul al-hazim min ihda kunna, wannan wani magana ne da ya zo a wani ma'aridi, amma ba yana nufin jingina na ƙasa zuwa ga mata ba ne. Wa hayhat. Walam atuf bil baiti, saboda ta zo tana cikin al'ada, so bata iya samun daman shiga cikin dan yin ɗawafi ba. Ko da yake malamai sun ce ko tun a zamanin daɗin ma mata sun kasance idan wannan yanayin ya same su sukan sha abin da yake jinkirtar da al'adansu ko ya tsayar da shi don su samu su yi ibada. An ce akwai 'ya'yan magarya ko tun a wancan lokacin suna amfani da shi don wannan manufan tun zamanin magabata. To kuma har yanzu ma akwai magunguna da ake sha domin wannan manufan don su tsayar da al'adansu su shiga su yi ibada. To kuma bata sha magani ko bata yi komai ba, malamai suka ce idan ya zama lalura za ta bar garin Makka bata samu jininta bai tsaya ba, to za ta iya ta wanka, ta gyara jikinta, ta ɗaure yadda jini ba zai zuba daga jikinta ba, ta yi ɗawafinta. Sai dai kawai kaga a nan rakatai ɗawafi da suke wajibi tsakanin ɗawafi da sa'ayi ba za ta sami daman yin su ba. To wannan dai a Nana Aisha ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, saboda bata sami daman ta yi ɗawafi da ta zo ba, wato ba ta yi wannan umran na farko ba, ko tsawafin farko a na cikin kirani ne, in kuma tamattu'i ne ta yi niyya, to ba ta yi wannan umran da ta yi niyyansa ba. Shi yasa ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi kowa ya koma da hajji da umra, ni in koma da hajji kawai. Ko a wala baina safa wal marwa ce, kuma bata samu, saboda abin da yasa kamar yadda muka ce sa'ayi ba sharaɗin shi ne tsarki ba. To amma kasancewan ba a yin shi sai tare da tsawafi din yasa ta ambaci haka. Fa shakautu zalika ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da ta faɗa wa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to shikenan, ta yi, ta riga ta zo da niyya, ta riga ta ɗauko niyya, ya ce to shikenan, in qudi ra'saki, ta warware gashin ta, ta yi imtishat, ta taje kanta, wato ma'ana kamar alaman tahallul kenan ko, ta fita daga cikin wa ahilli bil hajji, a ta niyya kenan, sai ta ihlali da niyyan hajji, shikenan ta yi shi, ta sa shi a suran ifradi kenan, afwan, wato ba suran a tamattu'i da ta niyya da farko ba, za ta tafi da a matsayin ifrad kenan. Wada'il umra, ki bar umra din. Fa fa'altu, tace sai na aikata yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Falamma qadayna al-hajj arsalani nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a Abdurrahman ibn Abi Bakr ila tan'im. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ta zuwa Hil, wajen haram, a wajen da yanzu ake cewa Masjidu Aisha. Ta je ta yi ɗauko ihrami bayan ta yi tsarki kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wa hadhihi makana umrati, ke wannan tana wajen umranki da baki ba a farko, to yanzu kin yi ta a ƙarshe. Qalat fa tafa allazina kanu ahallu bil umrati bil baiti wa bayna safa wal marwati thumma hallu. Waɗanda suka zo da niyan tamattu'i sai suka yi dawafi, suka yi sa'ayi, suka yi ihlali, suka fita daga aikin haji. Sannan kuma bayan ifada suka zo kuma suka ƙara yin ɗawafi na hajji, saboda tamattu'i suke yi. Tunda tamattu'i suke yi, za su yi umra mustaqillatan, sannan su zo su yi hajji mustaqillan, watan ɗawafin umra daban, su zo su yi ɗawafin hajji daban. Amma da kirani suka ɗauko, ɗawafin su ɗaya ya wadatar da su. Haka ifradi, dama shi ifradi ɗayan ne. Wa amma allazina jama'u al-hajja wal umra fa inna ma tafu tawafan wahida. Amma waɗanda suka zo da niyyan kirani, to su ɗawafi ɗaya suka yi, ba su yi ɗawafi biyu kamar yanda waɗannan suka yi ba. Babu man ahalla fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka ihlalin nabiyyi. Wannan babin yana magana akan mutumin da ya taso daga wani waje yana son ya hajji, kuma bai san wani ihlali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba.
Kawai sai ya ce to ya Allah, na yi niyyar yin hajji irin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai kowace ce ma ita ɗin. Kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu yayi, kuma kamar yadda Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu shi ma yayi. Qala Ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan Sayyidina Umar ya faɗa haka daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. حدثنا المكي بن إبراهيم عن ابن جريج قال عطاء قال جابر رضي الله عنه أمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه أن يقيم على إحرامه وذكر قول سراقة. Wato wannan hadisin ganin da isnadin da Jabir ibn Abdullah yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi wa Sayyidina Ali umurni yayi ya dawwama a cikin ihraminsa, watan zai yi kirani kenan irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani Sayyidina Ali ya taso daga Yaman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi Yaman. Lokacin da ya taso ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso zai je aikin haji, shi ma ya taso daga can. Shikenan kawai da ya zo miƙati zai ɗauki ihrami, kawai sai ya ce ya Allah, ihrami irin na manzon Allah kawai. Kowanne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, ni ma shi na ɗauka. Saboda tsananin nitsewansu a cikin wato istigraqin su cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kawai ya Allah, ihrami irin ihramin manzon Allah, shikenan. Radiyallahu anhu warda. Wa zakara qawla Suraqa. Qawla Suraqa anan wato tambayan da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da aka yana jifan Aqaba. Aka ce ya Rasulullahi, shin wannan naka ne kai kadai na wannan lokacin koko daga cikin shi ma sha'air ne, ya shiga cikin ayyukan hajji ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa kadhalika ila abadil abad. Ya ce a'a, wannan shi ma sha'ira ne har abadan abada. Saboda haka ya shiga ya zama shi ma sha'ira daga cikin sha'airul hajj. حدثنا الحسن بن علي الخلال الهذلي حدثنا عبد الصمد حدثنا سليم بن حيان قال سمعت مروان الأصفر عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قدم علي على النبي صلى الله عليه وسلم من اليمن فقال بما أهللت؟ قال بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. فقال لولا أن معي الهدي لأهللت. وزاد محمد بن أبي بكر عن ابن جريج قال له النبي صلى الله عليه وسلم بما أهللت يا علي؟ قال بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. قال فاهدي ko فأهدي وامكث حراما كما أنت. Kaga wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma Abu Musa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar dai a ce bambanci ne na makami ko da yace bima ahalla bihin nabiyyu, yace to shikenan ka tafi a haka. Amma Abu Musa da yace shi ma bima ahalla bihin nabiyyu, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kai naka kamar da shi tamattu. Amma Sayyidina Ali da yace bima ahalla bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to ka tafi a haka. Wannan kadai na nuni da girman matsayinsa, wanda yake kamar yadda muka saba faɗi, ba wani sahabi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya ambaci manaqib ɗinsa da matsayinsa irin Sayyidina Ali. Allah ya ƙara masa yarda. A ga yanan qadima aliyun ala nabi sallallahu alaihi wasallam min al-yaman fa qala bima ahlalta, yace da me kai ihlali, wato da me kai niyya? Yace da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kawai ni ma da shi ne. A yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace laula anna ma'il hadiya la ahlaltu, yace to da ba din dai na koro hadiya ba da umra zan maida ta sai in yi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma khuyyira baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ko kuma a tsarin aikin haji tamattu'i shine mafi sauki ko, amma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koro hadaya har budin 100. To kaga ba zai Yi tamattu'i ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda kuma ya ciyar da mutane da wana shi kuma latifan da ke tattare da wannan, a ciyar da mutanen da suka zo aikin hajji wanda ba su da hali, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وزاد محمد بن أبي بكر عن ابن جريج قال له النبي صلى الله عليه وسلم: بما أهللت يا علي؟ قال: بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فأهدي. Yace to shikenan, ka yi hadaya, wamkuth haraman kama anta, kuma ka tsaya cikin ihrami. Kuma sannan hadayan ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bashi, yace shi zai yanka, shi zai soke su, shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu. An ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya soke wani adadi, sai ya bar ragowan. Ragowan kuma sun dace da adadin shekarun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a duniya, ga Sayyidina Ali ya karasa su. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم إلى قوم باليمن، فجئت وهو بالبطحاء، قال: بما أهللت؟ نعم. قلت: أهللت كإهلال النبي. قال: هل معك من هدي؟ قلت: لا. فأمرني فطفت بالبيت وبالصفا والمروة، ثم أمرني فأحللت، فأتيت امرأة من قومي فمشطتني أو غسلت رأسي. فقدم عمر رضي الله عنه فقال: إن نأخذ بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام، قال الله: وأتموا الحج والعمرة لله. وإن نأخذ بسنة النبي صلى الله عليه وسلم فإنه لم يحل حتى نهر الهدي. To, wani hadisin ga da isnadin shi daga Abu Musa al-Ash'ari, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi shi ma zuwa Yaman, wato Yaman da yake an ce mikhlafan ne, wato sashi biyu ne. An tura Sayyidina Ali wani sashi, an tura Abu Musa al-Ash'ari wani sashi. Sai suka zo, tunda dai duka dai hajjin Sayyidina Rasulullahi ɗaya ne, so duka dai a wajen hajjatul wada'i ne aka yi wannan. Ya zo ya sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Batha, a Batha na Mina na Muhassab. Fa qala: bima ahlalta? Amma a hanyar shi na shiga Makka ne. Yace: da me kai ihlali? Qultu: ahlaltu ka ihlalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Qala: hal ma'aka min hadiyin? Yace to ka koro hadaya? Yace a'a. Qultu: fa amarani fa tuftu bil baiti wa bis safa wal marwati, thumma amarani fa ahlaltu. Yace to shikenan, ka je ka yi umra kawai, ka je ka yi dawafi, kai sa'i, shikenan ka yi tahallul. Yace bayan na gama sai na zo wajen wata mata daga cikin jama'a na, imra'atan min qaumi. Ya zo da lafuza da dama, imra'atan min Qais, min bani Qais, min qaumi, min ahli. A babu kokonto ka san cewa iyalinsa ce ko muharramarsa. A kaga mu yanzu al'adar mu bakon abu ne wannan, yana cikin kurakuran masu ɗaukan al'adu su shigar cikin addini. Mu al'ada mata ina nufin su shigar cikin addini, su riƙa hukunta addini da al'ada. Mu al'adar mu bakon abu ne ka zo ka sami ‘yar yayanka ka ce taimaka aski misali, ko ta gyara maka kai misali, ko muna ganin shi ma wani tabu, amma ko ɗaya ba haka bane a addini, so da muharrama ce. Ina fatan mun fahimta. Na ga wasu ƙuramin ido suna kallo na saboda to ka gani, saboda muharrama ce. Yanzu mu al'adunmu ma na Hausawa, yanzu ana aka ce wanda ya taɓa gaisawa da mahaifiyarsa, duk da nan wayayyu ne, suka taɓa musafaha da mahaifiyarsa, mahaifiya fa, su ɗaga hannu, to wanda ba su za su ɗaga hannu ba sai sun fi yawa. Mahaifiya fa, ko balle a ce ko runguma na tarahum, ko wanda ya rungumi ‘yarsa wacce ta kai mablagur nisa matsalan. Kaga ba wani abu bane, sashin rahma ne da jin kai, in ma ka so ka ce sashin sunna ne. Ko?
Saboda ba abin da ya haɗa a asalin fitra. Idan kuma aka fita daga fitra aka koma dabbobi, to wannan kuma ba laifin addini, laifin mutum ne da ya zama dabba. Ko irin abin da yake faruwa yanzu, kaji an ce mutum yana sha'awan yar da ya haifa, ya iktirafin fahsha, ya zama kamar ruwan dare, wasu da niyoyi na hayajanun shahwa, wasu da niyoyi na tsafi ko makamantan wannan. Ko ka ji ma mahaifiya, wani ya zo ma mahaifiyansa, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Kazantan dai munin yayi yawa da yawa ƙwarai da gaske, har cikin faɗin ma zaka rasa wasu kalmomi zaka yi amfani da su cikin faɗa. To amma dai asalin su duka wannan ba illa ba ne. Haka kuma al'adan balarabe, al'adan balarabe wannan ba wani abu ba ne, in dai muharramai ne. Yar ɗan uwanka muharramarka ce, ko? To duk da bai faɗi ya ce ‘yar ɗan uwana ba, ya ce imra'atan min qaumi, to ai dai kowa ya san ba zai zo ma a cousin sister ɗinsa ya ce ta yi masa ba, misali, dan ita ba muharramarsa ba ce. Kawai akwai wani abu da nassi baya bukatan ya faɗa, da an faɗa. Shi yasa ko hadisan Ummu Haram bintu Milhan da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidan Ummu Sulaim da sauransu, malamai mafi yawan suka tafi akan cewa muharramar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam minan rada'a, minan rada'a. Domin wato ba wani boyayyen abu ba ne, ba zai yuyu ba sai ga muharrami. Su kuma aka ce wani muharrami ne, shikenan. Ko kaman ba ga kisan Abdu ibn Zum'a ba da Sayyidatuna Saudatu bintu Zum'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana shiga wajen ta, ya shiga ya fita, saboda dan uwanta ne, ba wani abu. Amma da waƙi'an da ta faru ta faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anti ihtajibi minhu ya Sauda. Ko saboda haka dai a taƙaice a nan abin da Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa, kawai abin da zaka fahimta shine wannan wacce ya zo ma, ko dai in ya ce min qaumi yana nufin ɗaya daga cikin iyalansa, yayi kinaya ne, ko yana nufin ‘yar uwarsa, ƙanwarsa ko yarsa. Wasu ka ce a'a, tunda ba a san wata daga cikin ‘yan uwansa ba, cikin ‘ya'yan Qais ba, to cikin ‘ya'yan ‘yan uwansa ne, su ma muharramansa ne. Kuma shatatni, ta gyara masa kansa, ta wanke masa gashinsa. So ba wani illa cikin wannan ko kaɗan, kawai al'ada ce za ta iya zama ta bambanta. Faqadima Umar radiyallahu anhu faqala. To faqadima Umar ɗin nan ya faɗe shi haka, amma hadisin da tafasil ɗinsa yana wasu wurare a cikin nan kuma musamman a Sahihu Muslim. Wato yana nufin da lokacin a khilafan Sayyidina Umar ya zo. Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda sai ya ce to ka san Sayyidina Umar ya hana hajjut tamattu. Malamai suka ce watan hanawa ne yayi saboda wata maslaha. Afwan. Shugabanni za su iya kallon wata maslaha ta al'umma sai su dakatar da wani abu wanda asalin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Ko? A saboda wata maslaha, shine istislah da ake cewa. Saboda wata maslaha ta al'umma. Babul istislahi kuma dama babi ne gaba ɗaya galiban wanda yake mu'amala da siyasar shar'iyya, wanda ya al-ahkamu sultaniyya afwan, wanda yake magana mu'amala da abubuwan da suka shafi jagoranci. Duka dai mun sani manzo ƙarin kiran sallah na Sayyidina Usman da abubuwa da yawa irin waɗannan, hana raba ganima na Sayyidina Umar, gashi ganima ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umurni da raba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da raba, amma da aka zo aka ribaci kasan Iraki, Sayyidina Umar ya ce ban da raba, za a raba kasan ba. To dan aka raba, wasu ɗaiɗaiku za su zama su suke da dukiyan al'umma, sai ya zama ƙasan da mutanen ƙasan, a ce ƙasa da whole ƙasa ta zama tasu, ba zai yiwu ba. Saboda haka ya kalli wannan maslahan ya ce to a dai raba dukiyan da aka samu, amma ita kanta ƙasa a barta na Allah, na al'umma gaba ɗaya. Saboda haka a wasu abubuwa ne. To sai na Umar ma irin wannan yayi irin wannan ijtihadin shi ma akan mut'a, kamar yadda malamai suke cewa watan ya hana mut'atul hajji da mut'atul nikahi duka biyu.
Ko da yake Ahlus Sunna wal Jama'a sun tafi akan cewa a'a, mut'atun nikahi huwa akhirul amrayni minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hana shi. Amma mut'atul hajji ne dai Sayyidina Umar ya hana. To amma akwai hadisai wanda suke nuna a'a, ana mut'a zamanin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana mut'a zamanin Sayyidina Abubakar na auren ma. Sayyidina Umar ne da ya zo, hadisi a Sahihu Muslim ko? A manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da ya zo, afwan, Sayyidina Umar ne radiyallahu anhu da ya zo sai ya hana. Matsaloli ne masu yawa, maganganu ne masu yawa wanda suna buƙatar dai karatu sosai. To amma dai ijma'in Ahlus Sunna wal Jama'a sun tafi akan a hana mut'atun nikahi, hani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyidina Umar ya akkada wannan hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ne. Amma su malaman Shi'a suna da ra'ayi sabanin wannan, suna ganin yanda Sayyidina Umar ya hana mut'atul hajji haka ya hana mut'atun nikahi, watan ba hani ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, hani ne daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ba nan dai ana magana ne akan mut'atul hajji din. Sayyidina Umar ya hana, ya ce ba za a yi ba, wanda ya haifar da maganganu shine daga ciki wannan magana da Abu Musa al-Ash'ari yake yi. Yaya ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun umarni da yi, kai kuma Amirul Mu'minin zaka zo ka ce ba za a yi ba? Ko da sun kasance masu biyayya, masu lizimtan biyayya ga shugaba, musamman idan ya zama abu irin wannan wanda akwai khayar, ba sallah ya hana ba, wani khayar ne, wani zaɓi ne cikin zaɓe-zaɓe. Misali hajjin nan ba hana hajji yayi gaba ɗaya ba, cewa yayi nau'i kaza na hajji ba za a yi ba saboda wata maslaha da ya gani. Kamar yanzu misali, wallahu alam, shikenan sai mutane ka san watan bayan zamanin sahabbai, bayan al-khulafa'ur rashidun, wanda bi tabi'atil hal haka abubuwa suke faruwa da mu. Ƴaƴan salihai, wato ina ce ƴaƴan salihai, ƴaƴan sahabbai, da yawa daga cikin su sun sami kuɗi mai yawa a hannunsu ta hanyar gado. Wannan kuɗin da suka samu mai yawa ƙwarai ya sa ɗan jin daɗin duniya da rayuwar duniya ta shigo cikin rayuwansu. To, dalilin haka sai ya zama za a iya cewa Madina ita kaɗai ce Allah ya kiyaye a wannan lokacin daga faɗawan irin gidajen wasa da sauransu, gidajen da yanzu a na zamaninmu za mu kira su clubs, wuraren da za a kawo mata ƙiyan suna waƙe-waƙe da makamantan wannan, ana abubuwa na jin daɗin duniya wanda suka saɓawa wato karantarwar musulunci. Dalilai da yawa, daga cikin dalilan zamanin Banu Umayya ne, kuma dama su ma sarakunan mafi yawansu abin da suke ciki kenan, sun fi kowa ma abin da kawai ake a fadan su kenan. Ko ba ina ce abin da kawai ake ba, ina nufin shi kadai ne ake so, domin su suka fi kowa yawan futuhat kuma a tarihin musulunci. To ba mamaki, Allahu alam, ba a faɗi haka ba, amma Sayyidina Umar kila ya ga abu makamancin abin da yanzu yake faruwa. Misali, in mutane suka yi tahallul daga Mina ma fa, da an ce an cire ihrami, to shikenan ayyamu tarwiya ɗin nan sun koma ranakun saɓan Allah a wajen wasu, ko sun koma ranakun saɓan Allah, za a shiga aikata, ban san yanzu ko an daina ba, amma kamar shekara 10, 15, 20 da wani abu zan iya bada labari abin da ke faruwa a Mina. Idan aka ce an yi tahallul, ina fatan ya an daina ɗin yanzu, ina fatan haka. To in ka je khiyam ɗin mutanenmu, mutanen Najeriya da ma mutanen duk ƙasashe, musamman ƙasashen dai Afirka, za a ga abubuwan da ake yi ba kyau. Wasu kamar ma ana jira wannan ranar ta yi ne a koma holewa. To ƙila abin da Sayyidina Umar ya gani kenan, Allahu alam. Mutane za su zo da niyyar umra, suna gama umra kafin ranan fita. Na ce ayyamu tarwiya, na ina nufin ayyamu tashrik. Ayyamu tashrik.
Da an ce ranar fita kafin wannan yawmu tarwiya din, shikenan kawai ya zama watan kwanakin, sai ya zama kwanakin holewa, ƙila Allahu alam. Alhali mutane sun zo ibada sauransu, duk da idan fi hududil masmuh ne, watan cikin abin da shari'a bata hana bane, ba laifi bane. Amma dai Sayyidina Umar sai ya ijtihadin sa ya ce a daina, ko da yake da yawa sun saba masa a tun a wannan lokacin, daga cikin su har ɗansa na cikin shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar, ko da yake ya ce ba a fahimci mahaifinsa ba ne. Mahaifinsa ba wai yana nufin ya hana ba, zai iya hana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata ba. Har ma ba ya sunnata kawai ba, har ya ce shi ma ba dan ya koro hadaya ba da irin wannan hajjin zai yi, saboda sauƙaƙa wa al'umma. To shi dai Sayyidina Umar a ijtihadin sa sai ya ce a'a, da aka faɗi wannan magana ya ce a'a. Ya ce Allah ya yi mana umarni da itmam, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Shi kuma a ganinsa daga cikin cika wannan shine ka cika hajjin, karka sai ka idar da shi sannan za ka yi tahallul, shine cikawa. Kuma ya ce wannan shine abin da Qur'ani ya faɗa, wa atimmu, ku cika. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da ya tashi mun ga yanda yayi, ya yi aikin haji kuma bai tahallul ba har sai da ya soke hadayansa sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka in za mu yi aiki da Qur'ani ga abin da Qur'ani ya mana umarni, in za mu yi aiki da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni. Dan haka ba za mu yi tahallul ba. Wato ya dai hana a mut'atul hajji a wannan lokacin. Allahu a'lam. Babu qaulillahi ta'ala alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj falaysa albirra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa, zuwa ƙarshe. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, hajji watanni ne sanannu, watanni ne sanannu. A watanni sanannu a nan kamar yadda muka sani ana nufin Shawwal, Dhulqa'da da kwana 10 farko a cikin Dhulhijja. Ko da yake a wasu suka ce a'a da Zulhijja gaba ɗaya, wato Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja su ne ashhurul hajj. Ko da ana nufin watan waqtul hajji ne ba hajjin kansa ba. Wannan yana nufin cewa shin za a iya ihrami kafin watan hajji, waɗannan watannin ko ba za a iya ba? Khilaf. Wato qabla al-miqati zamani za a iya ihrami. Duk gaba ɗayan malamai sun tafi akan cewa abin da ya dace shine a ihrami a cikin wannan watan. Amma a malamai wasu daga ciki kamar malaman malikiya sun tafi akan cewa ba komai mutum zai ihraminsa kafin ashhurul hajj. So ya danganta daga inda ka taho ko da nisan miƙati, nisan haram daga miƙatinka. Saboda haka matsala ce dai da malamai suka yi maganganu a kai. Wasu ka tafi akan cewa duk mutumin da ya ihrami ma kafin ashhurul hajji to ba zai yi hajji ba, sai dai ya maida ta umra, ya ƙara ɗaukan wani ihramin watan, sai dai ya tamattu'i kenan. Man farada, saboda an ce man farada fihinna alhajj ba a ce wal umra ba, ko faman farada fihinna, saboda haka la yufradu alhajju illa fihinna. Ina fata mun fahimta. Yasa suka ce sai a yi tahallul zuwa umra, ba za ka yi fardul hajji ba sai a cikin wannan watannin. A fala rafatha, ainihin ma'anan rafath kamar yadda muka sani dai yana nufin kawai duk wani abu na alaƙar namiji da mace, sawa'un a baki ko a jiki, kamar batsa da sauransu.
Wala fusuqa wala jidala fil hajji. To, a fusuq a hajji ma da ba a hajji ba duka laifi ne. Rafaf ma idan ya zama wato da ma'anan magana mara kyau na alaƙan ma'aurata a wajen da bai halatta ba, shi ma laifi ne a ko'ina. Jidal ma, jayayya, Allah subhanahu wa ta'ala baya son shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya bar jayayya yana mai gaskiya, Allah zai gina masa gida a ƙololuwan aljanna. Mutumin da ya bar jayayya yana mai kuskure, Allah zai gina masa gida a tsakiyar aljanna. Babu kyau jayayya. Ko da yake wannan ba yana nufin a irin aljadal da malamai suke nufin ilimin nazar na ƙarƙashin usulul fiqhi ko ilimin mantiq wanda yake da amfani domin fahimtar waɗannan masail ɗin na ƙiyasi da sauransu. Wanda yasa zaka ji malamai suna kiran wasu ilmoman su ilmul jadal, ko kamar muntaha usuli, ko muntaha usuli wal amal fi ilmai usuli wal jadal. To amma dai ala kulli halin jadal ma ba abin so ba ne. Saboda haka a nan kama ana cewa an ƙara akka da ƙin su ne. Watan a wajen hajji abin ƙi ne, amma cikin hajji ƙin ya ƙara ƙarfi. Ƙin rafas, in rafas da ma'anan shi na wancan na batsa da sauransu, amma rafas da ma'anan shi na zuwa wa iyali, to shi kaga a cikin kwanakin hajji ne kawai aka hana shi. Yas'alunaka anil ahilla, kuma Allah subhanahu wataala yana cewa suna tambayanka akan ahilla. Wato wannan an ce ta sauka akan su Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, me yasa wata a farko sai ya riƙa fitowa ɗan ƙarami a farkon wata, kuma sai ya ta girma a hankali, kuma in ya cika ba da lailati tamam sai kuma ya fara raguwa, me yake kawo haka? Sai Allah subhanahu wataala ya amsa masa cewa an yi ne don mutane su yi amfani da shi don sanin lokaci, sanin miƙati, sanin lokaci. Yau kaza ne ga wata, gobe kaza ne ga wata, jibi haka har ƙarshe. Domin shine mafi sauƙin hanyar lissafa a lokaci, ko? Domin ibadan mutane yana ta'alluki da wannan lokacin. Wa qala Ibn Umar ashhurul hajj shawwalun wa dhul qa'da wa ashrun min dhil hijja. Wa qala Ibn Abbas min as-sunnati alla yuhrima bil Hajj illa fi ashhuril Hajj. Wa kariha Uthman an yuhrima min Khurasan aw Karman. Nan Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masu yarda, yana cewa watan watannin hajji su ne Shawwal da Zulqa'da da kwanaki 10 Zulhijja. Waɗannan su ake kira ashhurul ma'lumat ɗin da aka faɗi. To kamar yadda muka ce dai aka yi saɓani, wasu suka ce a'a, ai duka ma watan Zulhijja yana ciki, ba wai kwanakin 10 Zulhijja kaɗai ba. Wa qala Ibn Abbas min as-sunnati Allah yuhrima bil hajji illa fi ashhuril Hajj. Ibn Abbas ya ce daga cikin sunna kada mutum yayi ihrami da hajji, kamar yadda muka faɗi, sai a cikin watannin hajji ɗin. Watan kada kai ihrami, ka sa ihrami kai niyya sai watannin hajji sun shiga, sai Shawwal ya shigo. Ba za ka yi niyyan hajji misali ga wanda zai tafi a ƙasa, misali daga Nigeria, tafiyan kuma zai ɗauke shi wata 6, ba zai ɗauki ihrami tun daga Nigeria ba a watan Rajab misali ya fara tafiya. A'a, daga sunna sai ya bari duk inda yake tafiya in Shawwal ta riske shi ta shigo, to zai iya ɗaukan ihraminsa bayan ashhurul hajji sun shiga. Amma kafin shigan ashhurul hajji to baya daga cikin sunna a faɗin sa, kamar yadda muka ce mas'ala ce dai ta saɓani, wasu na ganin ba komai za a iya ɗaukan ihramin hajji, domin a daga cikin sahabbai akwai masu ganin cewa ya ma fi kyau Da aka ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, a ganin su ma'anan wa atimmul hajja wal umrata lillahi shine ka ɗauko ihrami tun daga gidanka, ko da gidanka a China ne. Sayyidina Ali haka ya fassara. Ko da gidanka a China ne, ka ɗauko ihrami tun daga ƙasanka, to shine atmamtal hajja. To kuma idan ya zama ka taso daga China misali, za ka zo kuma lokacin a ƙasa za a zo ko a doki ko makamancin wannan, kaga definitely za a fito kafin Shawwal. To in ana son a yi itmam, to kaga za a ɗauki ihrami kafin Shawwal. Kuma daga cikin wanda suka fahimci wannan ɗauko ihrami tun daga can ɗin, har da shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar ɗin nan. Duk da wannan ya saba da fatawan Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman wa kariha Uthman ɗin nan da za mu gani. Ya saba da fahimtan Sayyidina Uthman. Ya saba da fahimtar shi ma mahaifinsa, mahaifin Sayyidina Abdullahi ibn Umar ɗin. Amma kuma shi da kansa ya ɗauki ihrami tun daga Iliya. Shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar. Amma a kamar yadda muka ce dai mas'alatu khilaf. Dan haka idan har za a ɗauki ihrami daga nesa, to fa zai auku kuma a iya ɗauka a wajen ashhurul hurum, al-ashhurul hurum. Ina fatan mun fahimta, ya danganta da nisan waje. To Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma dai ya ce daga cikin sunna kada a ɗauka sai a cikin ashhurul hajji. Wa kariha Uthmanu an yuhrima min Khurasan aw Karman. Wato Sayyidina Usman ya karhanta a ɗauki ihrami daga Khurasan, wato kafin miƙati kawai a taƙaice. Mutum gidansa na nesa, saboda wai ka san inna hadha dina la yusr, ko addinin musulunci ba ya san haruriya, wato wuce gona da iri, wuce iyaka. Mutum ya ɗauko ihrami, tunda in ka ɗauki ihrami daga can, duk abin da suka haramta ga muhrim fa sun haramta gare ka, tunda ka riga ka yi niyya, ko? To saboda haka shi ake nufi cewa to kar ka wahalar da kanka, ka bari ka zo miƙati tukuna sannan ka ɗauki ihrami. Sai dai kamar mu yanzu misali irin wanda ɗaukan ihramin sa tufafi, wannan ba ihrami ba ne. Kamar misali wanda suke tafiya a jirgin sama kuma suna wuce miƙatinsu, miƙatin mu misali ko Rabigh, to kuma suna son kar su wuce miƙati sai sun ɗauki ihrami. Duk da yake miƙatin mai jirgin sama kamar yadda malamai suka ce ai su haɓa tsa'iratu, inda jirgin shi ya sauka. To amma tun da ijtihadi ne, wani zai dage ya ce a shi tun daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa miƙati shi yana son ya ɗauki ihrami daga nan. To muhalli a nan shine sai ka ɗauki ihrami daga gidanka. In ka ɗauki ihrami daga gidanka, in ka zo daidai muhazatul miqat, wanda dama jirgi ma za a faɗa maka inda jirgin alhazai ne, za a ce yanzu mun zo muhazatul miqat, sai kai niyya shikenan. Idan ba malikiya kake ba kai nafila, in malikiya ne ba nafila, ko tunda ba a sallah a jirgi a malikiya, jirgin sama. To don haka kaga wannan sa tufafin shi matsala ce daban. Sa libasul ihram, a lokacin da ka sa libasul ihram kafin ka zo muhazatul miqati kai ihrami, komai zaka iya, zaka iya yanke farcen ka, zaka iya askin ka, zaka iya komai, saboda baka shiga ihrami ba, kawai riga ka canza kawai, ko wannan matsayin riga kawai take a jikinka, amma ba za ka iya ɗaura ta a kai kai bacci. Amma da ka zo muhazatul miqat ka yi ihrami, to daga nan fa duk hukunce-hukuncen hajji sun hau kanka, watan ka yi niyya da, amma kafin nan duk komai za ka iya, amma da ka wuce to shikenan hukunce-hukunce. Kuma ko yanzu da yawa saboda sauƙaƙawa, saboda makewayi a miƙati na Zulhulaifa sun yi ƙaranci, za ga duk wanda suke shigowa ta Madina ana shajja'a su akan tun daga hotel su wanka su ɗauki ihrami a jiki. In sun zo Zulhulaifa sai ya zama saboda takaita ma lokaci, sallah kawai za a yi, a ɗauki niyya a fara ibadan hajji ko umra. Wallahu alam. Dan haka dai suke habbaza wato ɗaukan ihrami kafin. Amma dai ihrami duk in ka ji an ce ihrami a cikin magana aikin hajji, to ba ana maganan sanya tufafin ba ne, ana maganan niyyan hajji ne. Wallahu alam. Ina ganin wannan hadisin na gaba yana da ɗan tsawo, ya kamata mu dakata na? Ya kamata mu dakata. Insha Allah Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba.
Amin. Kar a ce na damu da maganan zaɓe, ya kamata in damu da shi. A shekaran jiya ne ko haka dai, kwanakin nan ranar Alhamis ina zato mun ɗan yi magana kan zaɓe, ya ya kamata da sauransu. To wani sai yake ce min, to ai in za a biya wannan ma'aunin nawa, a ce in ka san mutumin da zaka zaɓen nan bai cancanta ba, bai halatta ka zaɓe shi ba. To ai kusan ma ba za a yi zaɓe ba kenan. In kuma ba a yi zaɓe ba, cutan shi ya fi amfaninsa. To abin da nake so mu fahimta abubuwa ne guda biyu. Na farko dai, na farko shi a addini, idza tazahamat mafsadatani ru'iya al-akhaffu minhuma. Wannan ka'ida ce daga cikin ka'idojin fiqhu. Idan mafsada biyu suka yi karo, ga mun san mafsada ba, barna ne guda biyu, wannan barna ne, wannan barna ne, ko ce guda dubu. To za ka zaɓi lesser evil, za ka zaɓi mafi sauƙi a cikin waɗannan ɓarnan. Wannan shari'an Allah ne. In muka lura, gulibatun Rum abin da take koyarwa kenan. Fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi ghalabati ar-rum ala al-furs. Ko saboda haka kaga ashe a ru'iyal akhaffu minhuma. Dan haka kullum zaka zaɓi wanne yafi sauƙi, wanne ne kafi ganin sauƙi sauƙi. Sannan abin da nake so mu kula daga cikin ma'aunai da zaka yi amfani da su kullum, domin shugabancin nan muna muhimmanta shugaban ƙasa saboda yadda tsarin demokradiyya ko da tsarin musulunci ya baiwa shugaba ƙarfi mai yawa, ko? Amma shugaban nan ba shi kaɗai yake mulki ba. Na amma tsarin musulunci, amma tsarin musulunci kuma ya zo da wani tsari, ko da yake ko a nan ɗin a demokradiyya kamar babu ko? Tsarin musulunci ya zo da wani tsari, shugaba ma da wasu wanda ake ihtikami, ake kai ƙaran shi, ko mahakamatul mazalim ɗin nan wanda zaka iya kai ƙaran shugaba wajen su, su kuma su ladabtar da shugaba su yi masa hukunci. A dalilin haka ne, amma in ba don haka ba, ai kaga tsari ne wanda yake ba wai sulɗa ce tafwidiyya ba, ana magana ne na wani irin team wannan jagororin suka zo da shi, wasu irin mutane ne a ciki, yaya wannan mutanen za su iya haɗuwa su samar wa al'umma da abin da al'umma ke fata na ci gaba, na hifzul masalih ɗin nan da muka faɗi da kuma dar'ul mafasid. Dan abin da kawai ake zaɓen shugabanni dan shi kenan. Mutane ma'aunan da suke amfani, ban san in shiga cikin wannan jayayyan, ba na so, ba na sha'awa. Kuma al'ummar musulmi, wato abin da yasa nace ba na son shiga cikin jayayyan, wato yana nufin ban son ra'inta da wannan jayayyar, bai dace ba ma a wannan lokacin. Amma ɗan uwa, shi fa shugaba a ƙasa irin Najeriya, abin da ake zaɓensa dan shi shine inganta rayuwa. Ina fata an fahimta, inganta rayuwa, inganta rayuwan al'umma, inganta tattalin arziki, samar da kyautata tsaro, kyautata marafik na rayuwa, sauƙaƙa wa al'umma wahala, tsara rayuwansu yadda za ta zama al'umma mai ci gaba, mai ɗaukaka. Shi kuma wannan zai iya zama wanda ya fi iya shi musulmi ne, zai iya zama ba musulmi ba, zai iya zama mai tsoron Allah ne, zai iya zama ba mai tsoron Allah ba ne. Wata na ce ba mai tsoron Allah ba, ko magabata suna da wata ƙa'ida. Sun ce idan yawancin mulki yana samun ɗaukaka ƙarƙashin sultan, watan sarki mai ƙarfi, mai batshi, mai kuwa, mai kaza, amma kuma sai ya lalace a ƙarƙashin sarki mai tsoron Allah, mai taƙawa, mai ƙiyamun laili, mai tausayi, mai ina fata mun fahimta. Saboda tausayin shi da yawan ibadan shi da sauransu, in ba a hankali ba sai su hana shi iya ɗaukan zartar da hukunci akan wanda ya waje ba a zartar ma. Ko?
Saboda tausayinsa da raunin zuciyansa. Da haka yan uwa, in za ka zaɓi shugaba, ka duba wane ne ba limancin sallah zai maka. Na'am, ba riƙe hannunka zai yi zuwa lahiranka ba, ba shehi za ka zaɓa ba, wanda zai iya delivering wannan alƙawurran, wannan abubuwan amfanin na rayuwan ɗan adam a bayan ƙasa, shi za ka duba kawai. Idan aka samu kuma ya haɗa da waɗancan sifofi na addini da tsoron Allah da ƙari akan wannan, falillahi alhamd, an sami ƙari, ƙari ne. Amma wai mu ba mu kar ka ɗauka dan mutane yanzu shikenan kawai abin da suke ginawa, ko su ce maka su gina maka akan ɓangaranci, shikenan kawai wanda yake ɓangaren su ƙarara kawai, kamar sun ce wanda zai mana san kai kawai, ba su dai fito sun faɗa ba ne, wanda zai mana san kai ya taimake mu ya cuci wanda ba mu ba. Ko misali, ko a gina akan addini, kuma in tasawur ɗinsu akan addini kawai wanda zai ta gina musu masallatai ko ya ta kawo kuɗi ana zuwa umra, ya ta ba da kujerun umra da hajji. Ni ma almajiri da zan abu dai shiru kawai. To, Allah ya gyara mana. Ba ma son shiga cikin abubuwan da za su haifar da jaya yanzu. Wannan lokacin ba lokacin wannan ba ne, lokacin me ya kamata mu fuskanta. Don haka yan uwa, abu na uku ƙari akan biyun da na ambata shine kar mu manta duk ja da bayan mu cikin yin zaɓe, to taimakon batil ne ya nasara akan haƙ. Taimakon alal akal in ma ba haƙƙu da batilu ba ne sira ɗin, in batilu ne da al-aktharu butlanan, watan kaddara ba batilu ne, menene batil? Mu ce ƙarya, ka kaddara ba ƙarya da gaskiya ne ake gasa ba, ake sira ba, ka kaddara ƙarya ne da tsananin ƙarya. To kamar yadda muka ce, kai mura'atin a khaffa wajibi ne, ka taimaki ƙarya a nan akan tsananin ƙarya wajibi ne. Ban san ko an fahimta ba. Da baƙi ƙirin da baƙi-baƙi suna tsirsira'i, to ka taimaki baƙi-baƙi akan baƙi ƙirin wajibi ne shi ma. Ina fatan an fahimta. Saboda haka idan ka ƙi, to baƙi ƙirin zai nasara akan baƙi-baƙi, kuma ƙinka ya zama taimako cikin faruwan wannan ɓarnan. Eh mana, da ka ƙi ka ba da dama, ka taimaka, don taimakawa kala biyu ne, taimakawa bil ata'i da taimakawa bil man'i, ko ka taimaka da ƙuri'a da plus one, ko ka taimaka da minus one, ko ka taimaka da plus one ga gaskiya, ko ka taimaka da minus one ga gaskiya. Kowanne ka yi, in ka taimaka da plus one ga gaskiya, ka taimaki gaskiya. In ka taimaka da minus one ga gaskiya, ka ƙi amfani da ƙuri'an ka ka zaɓa, to ka taimaki ƙarya. Saboda haka don Allah kar mu wasa. Don Allah mu ɗauki wannan wani dama na taimakon gaskiya da taimakon wanda muke zaton gaskiya. To amma sai ka ce ai duk kuma ɓatattu ne, dukkan warja ce, karsa yanda za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka mafita. Kai istikhara, kai istikhara, ka ba Allah zaɓi, kai sallah, kai istikhara. Allah, idan wane da nake son in zaɓa alkhairi ne, Allah ka tabbatar. In ba alkhairi ba ne, watan ka tabbatar da ni in zaɓe shi ɗin. In ba alkhairi ba ne, ka canza ni, ka bani ikon zaɓen wanda yake mafi alkhairi, kuma ka sa ya zama alkhairi ga ƙasa. Mu yi ƙoƙarin yin wannan, kada mu ɗauka da wasa. Mu yi sallah cikin dare, mu yi addu'a ga ƙasanmu, kamar yadda waton sashi ne cikin addu'a, yadda kake wa kanka addu'a, ka hana idonka bacci saboda wata maslaha da ta doso, kana son kar ta kauce, ko saboda wata mafsada da ta doso, kana son ka kawar da ita. To haka ya wajaba kai wa ƙasanka, domin yi wa ƙasa yi wa gaba ɗaya ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya zaɓa mana shugabanni wanda za su zama alkhairi gare mu ga ƙasanmu. Muna cikin yanayi mai wahala, kuma Duk mai hankali, duk mai hankali, a lokaci yayi. Mun ga lokacin da a ƙasan nan ake ɗaga mutane a nuna zaɓensu kaman shine musulunci, ƙin zaɓensu kafirci. Kuma wannan mutanen sun yi, mun gani. Ko an yi zamanin da ake raba ababen zaɓe kamar yadda ake raba imani da kafirci. Gab ake da a ce in kana jam'iyya kaza kai ba musulmi ba ne. Duk an yi wannan. Masu ci da addini. Yanzu an yadda masu ci da addini ne mutanen nan ko?
Sosai.
An yadda ci da addini suka yi.
Sosai.
Dan a wancan lokacin in ka faɗa ma masu ci da addini za ka faɗi sai ka rage murya. Kaga yanzu sai na ɗaga murya na faɗa saboda an gani. Yawwa. Yawwa. To, saboda haka yan uwa, a kula, a kula. Kada mu bar su ci gaba da mana wasa da hankulanmu. Ka nutsu, ka gina zaɓe. Ni dai ban ce ka zaɓi wane ba, kuma ba zan ce ba. Ba zan ce ba. Abin da yasa ba zan ce ka zaɓi wane ba, ba na son in shaida da abin da ban da yaƙini a kansa. Kuma darussan da muka samu a rayuwa sun ishe mu. Darussan da muka wuto sun ishe mu. Inda da wanda ya isa mu hau, akwai wanda suka wuce wanda sun kai mutum ma saboda imanin shi da zaton alkhairin da ke tare da su, sun kai in aka ce ya hau turmi ma ya masu kamfen zai hau. Amma duk sun yi kuma an ga iyakan iyawansu da gajiyawansu. Allah ya saka masu da alkhairi cikin iyawansu, ya yafe masu gajiyawansu, kuma ya kawo waɗanda za su gyara abin da su suka kasa. Saboda yan uwa, don Allah a fita a yi zaɓe, kuma kada a yi faɗa ko gaba da kowa. Wallahi 'yan siyasan can abokan juna ne. Akwai wani mataki da an kai shi an wuce an daina gaba. Na duniya nake nufi. Kamar yadda a wilaya ma haka ne. Don haka a duniyance ma akwai waliyan duniya da sun kai wata mataki to gaba ta ƙare tsakaninsu. Saboda haka bai kamata kai ka zo kana faɗa da gaba da 'yan uwanka talakawa saboda mutanen da su abokai ne ba. A yau ɗin nan in suka ga taƙici a wannan fatin, wallahi za su tattara su aje su koma ɗayan. Ko gobe ba ruwansu, kuma dama a tare suke. In sun haɗu gaisawa suke su tafa, kila yanzu haka ma suna da inda suke haɗuwa tare. Saboda haka don Allah kada mu ruɗa kanmu saboda su, kada mu shigar da gaba da ƙiyayya tsakanin mazumunta, mu talakawa a tsakaninmu da juna, saboda waɗancan da su abokan juna ne, saboda duniyarsu mu ɓata lahiranmu. Babu hikima a ciki. Ballantana kuma a kai ga zubar da jini. Abin da ake na bangan siyasa, sun tattara 'ya'yansu sun kulle a gidajensu. Ƙila ma in za a yi zaɓe za su tura 'ya'yan Turai, saboda kar a yi rikici ya rutsa da su, su ɗauki 'ya'yan wasu kuma su ba su ƙwaya da makami, suna gadinsu suna hauka. Wai kuma wannan kaɗai, kamar yadda muka sa faɗi, ya isa ya disqualifying ɗan takara. Wannan kaɗai. Domin daga cikin abin da ya sa muka zaɓe shi don ya kiyaye hankulan talakawansa, sai ya zama shi ke sayan ƙwaya da makami yana ba talakan, je kai hauka kai kisa saboda ni. Wannan kaɗai ya isa ya disqualifying ɗinsa. Wannan mutumin bai cancanci shugabanci ba. Amma rayuwa ce ake yi. Wajibin mu dai mu yi ta faɗa, mu yi ta faɗa. Har Allah ko Allah ya sa masu ganewa daga cikin waɗanda ake amfani da su a wancan haukan, ko Allah zai sa su gane. Su gane ba masoyinsu ba ne mutumin da zai danna kuɗi ya ɓoye shekara 4, yana ɓoye su a account ko a safe, yana jira ranan zaɓe ya fito ya ba su ɗan 500 ko 5,000, ya haɗa musu da ƙwaya da makami. Duk mutumin da ya maka haka maƙiyinka ne, wallahi tallahi in ya ga an kwantar da kai za a yanka, babu tabbas zai hana. Saboda haka kawai wannan irin mutanen da suke ma mutane irin wannan, to ya kamata in ba za ka iya shi kai mashi lahani da makamin ba, to ka aje masa makaminsa.
Dan shi ya fi cancanta a yi wa lahani da wannan makamin da yake raba wa mutane. Domin a je a yi daba, a yi banga, a zubar da jinin wasu saboda interest ɗinsa. Allah ya gyara mana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Da akwai tambaya ɗaya ko biyu? Na'am, akramakallah.
Na'am, na riga shi. Afwan. Ya haƙuri don Allah.
Na.
Na'am. Maulana, hadisin laula anni suqtul hadiya. Ni yana bani wani iskal, ban san ko mutane ma haka ba ne. Tunda misali aikin haji tamattu'i za a yi hadiya. To amma kuma ga manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan na koro hadiya ba da na mai da shi.
Ai hadayan tamattu'i kaman fidiya ne, ba sharaɗin shi a koro shi daga tun daga tasowa ba.
Daga
Ana maganan koro hadaya ne tun daga tasowa. Duk wanda ya koro hadaya to ba zai yi tahalluli ba hatta ya bulugal hadiyu mahillahu.
Na'am. Na'am.
Amma shi hadayan tamattu'i kuma shi ai hadaya ne na kaman fidiya.
Na'am.
Saboda haka shi a nan ma za ka sayi abin da za ka yi hadayan da shi ka yi saboda abin da ya faru da kai na yin tamattu'i.
Na fahimta.
So shi baya daga cikin sharaɗin shi koro hadaya.
Na'am. Na'am, daga hillu zuwa haram.
Watan duk mutumin da ya koro hadaya to sai dai ya kira ni.
Na'am. Na'am.
Amma ko da bai koro hadaya ba zai iya kira ni in ya zo ya saya ya yi.
Na'am. Na'am.
Ina fatan an fahimta. Amma dai ya taho da hadayansa daga tafiyansa to sai dai ya yi kira.
Na'am sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
An fahimta?
Sosai.
Na.
To tambaya na biyu. Yanzu yanayin miƙati da yake akwai train da mutane suke hawa yanzu. Idan ya zama misali, ko da yake a train ɗin ma suna faɗan an zo daidai miƙati, suna faɗan muhazat ɗin miƙati. To amma sai ya zama mutum ya riga ya je Zulhulaifa, ya ɗauka niyyar shi daga wurin, sannan ya hau mota zuwa train station ɗin. To kuma watakila a hanyar za a dawo baya sannan a isa zuwa train station.
Ai shi yanzu kawai yana cikin ihrami, yana cikin miƙatinsa kawai, ya riga ya shiga miƙati tuntuni.
Ko da ya dawo baya da miƙati.
Ko da ya dawo shi ya daɗe da shiga.
Na'am.
Shi ya daɗe da shiga.
Na'am. Masha Allah.
Na'am.
To sai na ƙarshe, hukuncin mutumin da ya yi umra ya gama, amma shi bai san in an yi umra za a yi aski ba, sai da ya dawo ƙasarsu. Ya ga ana magana, ya ce shi bai san ana aski ba ko kuma dai wani abu makamanci.
To ai shikenan yana zai yi fidiya.
Na'am.
Zai yi fidiya in ya koma.
Na'am. Ok, sai ya sake komawa a can, ba zai tura a yi ba.
Sai in ya sake komawa, na'am.
Na'am. Insha Allah.
Karamakallah, dangane da halin da muka tsinci kanmu a yau, wannan canji na currency.
Amma fidiyan ka san fiyatu min siyamin aw sadaqatin aw nusuk ne. Saboda haka kuma dukan su mutasawiya ne. Saboda haka zai iya siyam a maimakon waɗancan. Eh, kaman na'am.
A tambaya nake, Dangane da wannan canje-canjen kuɗi da muke fuskanta, gaskiya bayin Allah suna cikin wani hali. Wato mutane ina ji ana cece-kuce game da wannan POS da ake yi. Wasu su ce halas ne, wasu kuma su ce haram, saboda yau mutum ne yana da kuɗin ba wai bai da shi ba, amma gari ya waye abin da zai ci ma ya gagara. To shine wasu suka ce ka je wai POS mai shi ya kara maka ƙarin nan da shauransu. Me mafita? Akramakallah.
Na'am, jiya mun yi magana akan wannan. Jiya mun yi magana akan wannan, amma dai gaskiyar magana ba komai a karan wakalla, saboda ai ko dan lalura ma jiya mun yi magana, muka yi magana umumul balwa. Ko dan mas'alan kasancewa cikin umumul balwa ma za a bar mutane su yi abin su ai. Balle kuma malamai da yawa sun tafi akan halaccin shi, ba komai saboda service charge ne.
Assalamu alaikum. Allah shiga malam.
Alaikum salam.
Kamar yanayin yadda alhazai kafin a ce daga nan ana biyan kuɗin abun yanka, to wannan zai iya zamantowa kamar mutum ya kora dabba kenan in ya je ya kirani ko tamattu'i zai.
Ba sharaɗi ba ne don ka biya kuɗin abin yanka yana nufin dole sai ka yi kirani, saboda ba koro dabba ka yi ba.
Na'am.
Ka dai biya kuɗinsa ne kawai. Eh, so ba sharaɗi ba ne gaskiya. Za ka iya yin tamattu'i duk da haka.
Assalamu alaikum. Akramakallah.
A ba za a kiyasin sa da koro dabba ba. Na'am.
Akramakallah. Maganar da kai ɗazu akan maganar sallah a cikin jirgi. To yanzu hakikanin gaskiya na ga mutane sukan ɗan yi wajen dawowa ko wajen tafiya. In lokaci yayi sai su yi niyya ko da suna zaune ne akan kujerarsu.
Zaune?
Ko a zaune suke sai su yi sallah a cikin jirgin ba.
Sallan farilla? Farilla?
Eh, wasu kuma za su tashi ba san ma ina ne kibla ba, kawai za su tada sallah.
Eh.
A ɗan passage haka.
Eh. To shi a tashi a yi sallah kamilatan bi ruku'iha wa sujudiha, amma ba a kalli alƙibla ba, a yi ijtihadi, a yi iya ƙoƙari a sami alƙibla din.
To ya matsayin sallar su?
Wasu malamai suna ganin za a iya haka.
Na'am.
Saboda fattaqullaha mastata'tum.
Na'am.
Amma a zaune, a yi sallan farilla a zaune a kujera a jirgi, alhali za a iya miƙewa.
Kuma ba ta larura ba kuma.
Wannan kama ina zaton ba ƙaulan wahidan bai halatta ba. Ko? Farilla? Farilla ba nafila ba? Nafila dai suke yi, amma ba dai farilla ba. A'a, haba, da Allah ku bari.
Ai ni na gani shi yasa na
Farilla? Ai ita farilla ina zuwa. Kai kanka kake cewa qira'atul fatihati wal qiyamu laha kaza ar-ruku'u war raf'u minhu, ko ba haka kake karantawa karatun ba?
Haka ne.
Haba ustazu, ai shi farilla kowane rukuni dole ka zo da shi sai in babu hali.
Na'am.
Ina fata an fahimta, in babu halin da za ka iya yi a wannan yanayin, to sai ka yi gwargwadon iko. Don haka ana tsaye a jirgi, za ka iya, kana da halin da za ka tsaya, kana da halin da za ka iya ruku'u, amma sujada ne baka da halin yi, sai ka ce a to bari in zauna tun da ban da halin sujada, bari in zauna in sallah a zaune. Ina zaton kaulan wahidan sallan nan ba ta yi. A wannan ba ma matsalar ma tattaunawa ba ne. Ko akwai wata mafita da Allah a fiƙi inda wanda ya sani? Haba, wannan ai magana ce daban. Wannan magana ce daban. Ai tsoron fitar lokaci zaka iya tashi ka yi a tsayen ai ko? Haufu fawatil waqti, wannan magana ce daban. Shin zai ya hana ka ikon? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya da yawa, yayi tafiya akan abin hawa, yayi tafiya mai tsawo, yayi kaza, amma ba a taba ganin shi yayi farilla akan abin hawa ba. Ko? Amma zai yi nafila ko nawa ne yana zaune akan abin hawa, amma in za a yi farilla sai an sauka. Shi istiqbalul qibla sharaɗi ne, istidamatu istiqbalil qibla sharaɗi ne. Ka fuskanci alƙibla wurin fara sallah sharaɗi ne, ka dawwama alƙibla har ka idar da sallah sharaɗi ne. To amma waɗannan saboda laluran canzawan hai'an jirgi da kuma ba za ka iya ba, sai fattakullaha mastata'tum ya ɗan yi maka uzuri. To amma ai ba a ce ba za ka iya miƙewa ba kana jirgi, da a ce jirgi tana ta rawa ba za a iya tashi ba, an tashi za a faɗi, to za ka iya yi a zaune. Ko kana jirgin ruwa tana ta rawa da ka tashi jiri zai yadda kai, ina fata an fahimta, to za ka yi ima'an. Amma matukan za ka iya miƙewa.
To babu kada uzuri na rashin miƙe wannan. Ina fatan an gane. Mu haƙura haka nan sai sati mai zuwa saboda lokaci. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.